Kun san labarin miyan da aka yi shekara 50 ana ɗumamawa ana ci? Ku sake jin maganar nan fa, miya ce aka yi shekara 50 ana ɗumamawa ana ci. Na san wannan labarin zai ba mutane mamaki sosai kam, saboda irin mutane sun saba ganin irin miya ma ta kwana 3, kwana 4 ta lalace, balle a ce ta shekara 50 ana ɗumamawa kuma ana ci. To da farko dai wannan miyan ba wai mutum ɗaya ba ne ke ɗumama shi yana ci, a wannan miyan ta gidan abinci ne a ƙasar Thailand. Gidan abincin nan kuwa yana garin Bangkok ne. Wanda kuwa ya fara girka wannan miyan, kaka wannan mutumin da kuke gani a bidiyo ne, shine ya fara girka wannan miyan. To bayan ya mutu sai suka ci gaba da kula da gidan wannan abincin. Sannan sai suka ce ba su canza wannan miyan ba, saboda wannan miyan ita ne na karke da kakansu nan yayi, ko ba san irin kayan da ya haɗa yayi wannan miyan ba, saboda ya ta daɗi sosai. Ƙarin bayani kuwa, wannan miyan suna ɗibanta ne daidai daidai, ba da yawa suke ɗibanta ba. Idan suka ɗiba ɗan daidai daidai, sai su samu ruwa kuma sai su ƙara a kai, sai su ɗan sa flavor su ɗan gargajiya kaɗan, saboda ba su irin taste ɗin miyan wancan da kakansu yayi ya tafi. Suna so su dinga jin irin taste ɗin a bakin su. Kuma ba ma iya su kaɗai ba, har masu zuwa irin customers ɗin nan su ma sun fi son wancan miyan na da ɗin nan, kuma ita ne har yau ake yi. Sannan.